A matsayina na wanda nake ruƙiya, na san matsalar fiye da yadda kuke tunaninta. Wallahi idan ka auro mai matsalar aljannu kuma baka iya mu'amala da wannan matsalar ba, to Allah baka haƙuri. Za ka ga hali iri-iri, malam. Za ka ga matsalar da baka iya tunaninta. Wanda kake tunani ta kusa, kai kana kallon kawai aljanin sa tashi ne ta faɗi ko a'a, ba shi ba ne. Ai wannan ne, ai kawai sai a kira malamin ruqya ya karatu. Za ka iya ganin komai. Zan ba ku kawai isharori don ku gane inda abin yake iya zuwa, dan karkace ba komai. Ka san in ka je aurowa fa, ka san abin yana iya zuwa ta huskoki da yawa. A kan inda na gani ni, akwai wadda in dai ka aure ta, saboda tana da matsalar aljanu, duk da ka zo gurinta zuwa gare ta, to baka iya aikin komai. To wannan ko ba ƙaramin illa bace wajen dawwamar da auren. Kun ji ɗaya ko? Bana shiga muku detail. La'alla in muka je karatun kan medicine prophetic da na muku alƙawarin za a yi daurori a kai, to la'alla mu shiga wa'ansu detail. Na biyu, da kwai wadda idan ka zo gurinta don bata da lahiyar, jini sai ya ɓarke daga jikinta. Kun ji biyu ko? Akwai wadda kaga wannan duka yana da halaka da kwanciyar auren. Da kwai wadda ita mu'amala take da aljanin, mu'amala ta aure, dan kai ka zancen da kyau. Tana da wani mijin daban aljani, kuma kai ka zo ka shigo kana da kwankiran aljani. Shine zancen kwankiran ɗinka aljani ne akar makallahu. To yakan iya fitowa ta fuskoki da yawa. Fuska ta farko shine idan ka zo mata, zai iya makure ka, zai iya mi ya shaƙe ka. Ka san ko shaƙar aljanni ai ba irin ta bace. In ka shaƙo sau ɗaya, ka shaƙo sau biyu, za ka ce a'a, barin bar mashi matar shi. Na biyu daga cikin matsalolin nan, akwai wanda zai sa mata muguwar sha'awar da kai baka iya ba. Na ga yarinyar da muna mata karatu, aka je gaya, abu ya ci ya sha, ya ci ya sha. Na ƙi yarda, na ce ni ban yarda ba tana azkar, ban yarda ba, duk treatment inda ake mata na akwai matsala. Wallahi na je har gidansu, na ga yanayin gidan, akwai layu a ɓoye. Dan Allah ku ji tsoron Allah, kuna wa'ansu shirkoki a gidan, akwai hotuna a gidan, babu komai. Na ce yaya yanayinta a gida, yaya take comfort? Ta ba ta shiga jama'a. Na ce yau ya take? Ce daga an fara hira da ita minti 15 ta ce ta ɗaki ta dawo. Sai na kira ta, na ce in kin je ɗaki me kike? Ta ƙi gaya min. Nan matsayi mata guri gaban uwarta. Ta ce aljani yake tara da ita. So nawa? Ta ce a wuni presque tana iya yin shi so 40 zuwa 60. To kai sai ka aure ta, ya za ku zamna? To mu bar wannan layin. Idan ka auro irinsu, za a iya samun saboda mijinta aljani yana da matsala da kai, kana shigo mishi layi, yayi tarkita ma lissafi, ka ajiye kuɗi babu, ka zarge ta ko ka zargi wani, shi so ki a watsi, ka bar mashi kayan shi, motarka ko motanka matsala, harkokinka su yi ta damalmalewa. Wannan ma wani layi ne daban. Wani layin daban, a tsorata ku, ana ku shaka cikin gidan.
Kana barci, in ka juya ka kalli ta kawai ka ga wata dabba daban. Dabba. Misali, kana kwance, ka zabura sai ka ga wani katon kado a aji. Ban san bai da za ka kai asuba a gidan. Ka ce, "Hajiya, tashi sallar asuba." So wannan dai ina gaya muku saboda ababen da kun same su ba, wanda ya gaya muku. Na gaba daga cikin matsaloli da ake cewa ka kula da lahiyar nan, in masu aljannu ne, Allah kiyaye, shine ka gamu da kanka da dabbobi iri-iri a gida. Dan nan an ga maciji a gida, maciji. Yanzu haka akwai wata da muke matar kuma ita gidan auren ya kasa zama, an yi aure ɗaya, biyu, gashi ana ta tafiya, ko ina auren ya kasa yawa. Me matsalar? Ba ta da lahiya, aljani gare ta. Kawai a gidan sai a samu lankaɗaɗɗen maciji ko tsutsotsi ko ƙwarurruka sai ta mamaye gidan. Wata kuma yawan gobara, yawan gobara. Ina ji ya kamata in takaita muku aka. Ma'ana, idan mace tana da matsalar aljani, ina ba ku shawara su uwaye su sanar da mutumin da zai aura. Ita ma ta yi adalta, ce gaskiya ban da lafiya, ina da matsalar aljani, a je a mata magani, in ta waraka ko sai ka aura. In kuma Allah ya sa ustazu ne kai, akwai suratul baqara da ƙoƙari, to shikenan, taimaka mata baiwar Allah, a gaza mata, tunda in kai baka aure ta ba, irin ku ba su aure ta ba, to wani dan bariki zai aura? Kai kana ga wancan raga-raga kin zai aura? Mari ɗaya zai sha ya sake ta, mari ɗaya. Wani yake ce mana matsalar da ya game da ita, ya ce shi ta tada mashi hankali shine, ya ce daga dare ya yi gidan baya kwantuwa in tana gidan. In yana wani guri lahiya lau, in ta bar gidan lahiya lau, amma in dai suna tare a gidan, gidan ba zai kwanta. Ya ce sai an fara kwana kawai sai su ji kawai an ɗauki wa'ansu manyan dutse tiki ƙofar gangan gangan gangan, su zabura su zo su buɗe, ba kowa. Ya kamata dai in bar zancen nan haka, na gani ko dan wani tsoro ma zai ce ya hasa aure, ce baka sani ba kuma ka je ka auro aljana. A ina ji kan kuma tambayoyi a wannan fannin, ku bar ni, ni dai karatu zan ba ku, ku bar shi, ku bar shi. So ku gane dai a taƙaice, in diya tana da matsalar aljani ko kai kana da matsalar aljani, dan kar ku ɗauka mata ne kaɗai masu aljannu. Wallahi mazan ma da yawa suna da aljannu, maza da yawa aljannu gare su. Wani ba aljani ɗaya ba, kamar yadda macen ba aljani ɗaya ba ne. Wannan ka jana ta zantana kace aljani ɗaya ne. Wallahi akwai yarinyar daga Gegima zawa Zandar zawa a mata karatu, aljani kusan 70 suka shige ta. To kai za ka iya rigima da aljani 70? Kuma mutane duk ba karatu ba suke, ba azkar aka iya ba, daga an yi sallah ko ya tafiye shi.